Ka gane wa mai gida Rabi'u Kwankwaso, sharri na zamani ka kare masa Kwankwaso, sannan yan hassada ki far masa su Kwankwaso. Duk masu bakin ciki ka sa musu san Kwankwaso, tasiri martaba ka kara masa Kwankwaso. Fi kawo ya zo da baitukan Rabi'u Kwankwaso, saƙon Alhaji Murtala Kana Baro.
Zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugurin Salamatu dan Musa kai wa makiyarata. Kashe gaban magautan nan dan ba za su kara bacci ba. Uwar rago ake yi wa jaje, ni nawa ba su yaye ba.
Za ka majalisa bayanin kanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. Speaker, sir, honorable members, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I thank God for this opportunity that I am here as a nominee sent to the State House of Assembly by the Executive Governor of Kano State. I thank Almighty God for this opportunity for me here. Alhamdulillah, my name is Ibrahim Ali Namadi. I was born in Kurna Asabe, Babban Layi, on the 2nd February of 1979. I went to Goburawa Special Primary School in Kurna Asabe. In 1992, I was able to leave Goburawa Special Primary School. I went to Federal Government College Kano in 1992 to 1995. I was in King's College Kurna in 1995 to 1998. I went to Computer Institute, IDATA Computer Institute, in 1998 to 1999. In 2010, in 2006, I was in Sokoto State Polytechnic for my OND, National Diploma. I was in the same school, the Sokoto State Polytechnic, in 2010 to 2012. This is Ibrahim Ali Namadi. I joined business in 2012 to date. I was a director in Hybrid Communities Company, which we deal with various items of crude oil, selling of cars, contracts, and many other things. Assalamu alaikum.
Honorable members, as we heard him very well, is there any question or observation? Or yes, Honorable Kibiya, Deputy Leader.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da girma shugaban wannan gida mai albarka, masu girma 'yan uwana 'yan majalisa, kira da abokan aiki, 'yan jarida, 'yan kallo, ne mana salama da ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Nominee, ne maka barka zuwa wannan gida mai albarka. Alhamdulillahi, yau gashi Allah ya kawo ka wannan zaure mai albarka. Kuma insha Allah wannan gida mai tantance ka. Allah da ikonsa, mai girma zaɓen gwamna zai saka ka cikin majalisa da zartarwa. To idan Allah da ikonsa, mai girma gwamna ya assigning ɗinka ɓangaren matasa da wasanni, inda na ganka matashi, wanda irin ƙudiri ko wace niyya kake da ita na tallafawa matasa na jihar Kano, duba da irin gudunmawar da suka ba wa wannan gwamnati mai albarka? Assalamu alaikum.
Yes, Honorable Kura Garun Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن Mr. Speaker, sir, Mr. Clerk, honorable members, audience, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Honorable Zakariya Alhassan, member representing the good people of Kura Garun Malam. Honorable nominees, ina ma barka da zuwa wannan gida mai albarka. Sannan ina ma murna domin zababben gwamnan Kano da ya turo sunanka domin mu tantance ka a wannan gida mai albarka. Raida zan yi akan maganar da ɗan uwana ɗan majalisar Kibiya ya yi. A matsayinka na matashi mai jini a jika wanda kake da kishin matasa 'yan uwanka, idan Allah Subhanahu wata'ala ya baka dama ka zama kwamishina na wasanni na jihar Kano, wacce irin gudunmawa za ka ba wa kulab ɗinmu na Kano, Kano Pillars, duba da yanayi yanzu ya dawo fagen da yake a da ya shiga tarihi ko ya shiga fagen wasanni na Premier na Najeriya? Wacce irin gudunmawa za ka bada domin ya zamto yana rike da wannan tambun nashi har ya samu nasara a wannan gasa?
Yes, Honorable Waziri, you can respond.
To, salamu alaikum. A hakikanin gaskiya, idan Allah ya bani dama a ɓangaren sport, sanin kowa ne wannan gwamnati ta matasa ce, kuma matasa ne suka zaɓe ta. Kuma ina tabbatar muku da cewa in Allah ya bamu wannan dama, zan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa matasa sun amfana kuma sun san cewa lalle lalle gwamnatin nan tare take da su, kuma za mu yi duk mai yiwuwa da tsare-tsare da sababbin tsare-tsare da manifestos ɗin da gwamna ya yi, wanda ya yi su akan ci gaban al'ummar jihar Kano, wato matasan jihar Kano da wasanni gaba ɗaya. Za mu tabbatar da cewa wannan ƙudurin da ya yi ya tabbata, sannan sababbin aidiyoyi, sababbin hikimomi za mu bujuro da su da yardar Ubangiji daga ko'ina a faɗin Najeriya, mu tabbatar da cewa matasan da suke jihar Kano sun samu ci gaba a wannan ɓangare na koyon sana'o'i kala-kala, abubuwa iri-iri. Matasa sun daina zaman kashe wando, matasa sun samu abubuwan yi, wanda sai mun zo da sababbin tsare-tsare waɗanda suka yi daidai da tunaninmu na matasa da yardar Ubangiji. A kan matasa kenan. A hakikanin gaskiya, a maganar Pillars, alhamdulillahi, zuwan wannan gwamnati ta zaɓaɓɓen gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, alhamdulillah, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, domin Pillars da suka shiga cikin wani yanayi na tsawon shekaru, alhamdulillah, a yanzu sun hau Premier. Saboda haka wannan nasara da aka samu, za mu tabbatar da cewa ta ɗore, kuma duk wani tsare-tsare da sababbi wanda za a ƙara musu ƙaimi, a ƙara musu karsashi, su dage su samu ƙarin nasara wadda suke da ita a yanzu. Da yardar Allah za mu yi ta, za mu fito da abubuwa kala-kala domin tabbatar da cewa da Pillars da sauran wasanni ma da suke jihar Kano mun farfaɗo da su domin ci gaban al'ummar jihar Kano da walwala ta al'ummar jihar Kano. Assalamu alaikum.
Yes, Honorable Municipal.
Mr. Speaker, honorable members, clerk, my name is Sarki Ali Daneji, member representing Kano Municipal. I have gone through the CV of Mr. Namadi, and actually I found some discrepancies with regards to his NYSC exemption certificate. Mr. Namadi finished his HND in the year 2012 and received his exemption certificate in the year 20, I mean, 2014, I think. 2014.
Please, Mr. Namadi, can you please explain the discrepancy that made the difference between 12 and 14?
Assalamu alaikum. My HND was obtained in 2012, and my NYSC certificate exemption letter, I got it in 2014 based on some circumstances that happened. I have some small issue that I have to make it clear before I got the exemption certificate. That is what made the difference between 2012 and the 2014.
We all agree that the Honorable may take his bow?
Yes.
Honorable may take your bow.
Allah ga mai gidanmu nan Rabi'u Kwankwaso. Allah ga garkuwar mu nan Rabi'u Kwankwaso. Allah ga jarumin mu nan Rabi'u Kwankwaso. Ga mai kishin mutan gari Rabi'u Kwankwaso. Allah dafawa mai gida Rabi'u Kwankwaso. Allah ka tsare wa mai gida Rabi'u Kwankwaso. Allah ka tsare shi sharrukan makiya Kwankwaso. Allah ka gane wa mai gida.